Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ku ɗauko bidiyo a cikin TikTok. So da yawa mutane suna ɗauko bidiyo su yi downloading ɗin shi a cikin TikTok, to amma za ka ringa ganin shi da logo ko kuma in ce watermark. Wannan sunan da TikTok suke ɗorawa akan kowane bidiyo. Idan kana so ka ɗauko bidiyo normal ya zama da cewar kamar kai ka ɗauke shi a wayarka, so za mu nuna muku a wannan hanyar. Idan kuma kana so ka ringa ɗauko shi ne da logon shi, wannan watermark ɗin da suke ɗorawa a kai, fine. So amma gaskiya yana da kyau ka ringa ɗauko bidiyo ya zama da cewar ka ɗauko shi babu wannan watermark ɗin a kan shi, saboda idan mutane suka gan shi a wayarka nan take za su iya cewa wannan bidiyon ai downloading ɗin shi kai a cikin TikTok. So akwai kuma waɗanda za su ɗauko bidiyo a cikin TikTok, zai iya zama ɗan ƙanƙani ne, kuma suna so su ɗora shi akan storage ɗinsu ko kuma akan wani abu nasu haka domin wasu mutanen su kalla. So wannan bidiyon za a gan shi da wannan alamar watermark ɗin ko kuma mu ce logo. So wannan hanyar da za mu nuna muku, za ku ɗauko bidiyon ne kai tsaye kuma ba tare da wani application ba, application ɗin kawai akan wayarka kuma yake. Idan kana so ka ɗauko wannan bidiyo da kuma yadda za ka ɗauko shi da kuma yadda ake amfani da shi, yadda za ka kalle shi da yadda za ka yi saving akan wayarka idan ka ɗauko shi, ka biyo mu daga farkon bidiyon na har zuwa ƙarshen shi domin fahimtar abin da muke yi. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, za ka ga wata ja alama ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana. Mun gode. Abin da za ka yi da farko yanzu, misali za ka zo ka shiga cikin wannan application ɗin na TikTok. TikTok wannan shi ne application ɗin TikTok, gashi nan kowa ya riga ya san shi. So sai ka zo ka danna akan shi. Bayan ka danna akan shi, za ka jira shi ya buɗe ma, amma ka tabbatar datan wayarka a kunne take, saboda dole sai da data shi dama application ɗin yake amfani. So yanzu ga bidiyoyi nan kuna gani kamar haka, gashi nan dai yanzu kun gani, ga bidiyoyi nan kuna gani yanzu, ga su nan dai kuna gani bidiyoyi haka. To ga bidiyoyi nan kala kala, ga su nan, ga su nan. To yanzu misali kamar wannan na Safiya Yusuf ɗin ya riga ya yi mana, muna so mu yi downloading ɗin shi ko za mu iya ɗorawa a status ɗinmu ne na Facebook. So kawai sai mu zo yanzu mu danna akan wannan alamar wadda aka rubuta share, kun ganta, sai mu zo mu danna akai. Bayan mun danna akan ta, zai kawo mu wannan fuskar. So a nan ga wannan alamar inda aka rubuta copy link, copy link, copy link, copy link, gashi nan an rubuta copy link akai, kawai sai ka danna. Bayan ka danna akan copy link, sai ka jira shi kaɗan, ya riga ya yi copy na link ɗin wannan application, wannan bidiyo ɗin. Kawai sai ka fita ga baki ɗaya. Bayan ka fita ga baki ɗaya, sai ka zo ka nemo wannan application ɗin na Chrome browser. So kowace waya tana zuwa da Chrome browser, in babu zaka iya amfani da Firefox ko kuma UC Browser ko Opera Mini ma, duk suna yi, zaka iya amfani da su. So amma mu yanzu zamu nuna a cikin Chrome browser ne. Sai ka zo ka danna akan wannan alamar ta Chrome browser. Bayan ka danna akai kamar haka, sai ka jira ta buɗe ma a nan sama. Ok, a nan sama sai ka zo ka rubuta a nan wajen, sai ka rubuta Snaptik, gashi nan kamar yadda muka rubuta shi a nan, gashi nan a nan mun sa Snaptik, kun gan shi a nan. Ko bari mu koma baya mu deleting ɗin shi, sai mu rubuta namu da kanmu. Sai mu danna akan Chrome browsers. Bayan mun danna akan Chrome browser, sai mu zo nan inda aka rubuta searching ɗin nan, sai mu danna. Bayan mun danna akan alamar searching, sai mu rubuta snap kamar haka, snap, sai ka sa tick, gashi nan kamar haka. Bayan mun rubuta Snaptik, kun gan shi kamar haka, kawai sai mu danna wannan alamar ta searching, sai mu zo mu danna ta. Bayan mun danna wannan alamar searching ɗin, sai mu jira shi kaɗan, zai kawo mu nan, ga inda aka rubuta TikTok downloader Snaptik, sai mu danna akai. Bayan mun danna akai, sai mu jira kaɗan, zai kawo mu nan wajen, ga inda ya ce mana "Post TikTok link here", sai mu posting ɗin shi a nan wajen, sai mu danne da ɗan yatsan mu kamar haka, sai mu danna akai. Bayan mun danna, kun ga ya riga ya mana posting. So yanzu kawai bayan ya danna, sai mu zo mu danna. Bayan mun yi posting ɗin shi.
So a nan ya sa mana downloading, kawai sai mu danna akan downloading ɗin nan. Gashi nan a nan ya ce mana "Please wait a moment." So zai kawo mu wannan fuskar. A nan ya ce mana downloading, a nan kuma ya ce mana download server 20, a nan kuma ya ce mana download with app Snap TikTok. So yanzu mun riga mun danna akan downloading. So yanzu sai mu zo yanzu nan kamar wannan alamar downloading ɗin, tunda mun tafi mun ce za mu yi downloading, sai mu danna akai. Bayan mun danna akai, zai kawo ma wasu 'yan tallace-tallace, sai ka danna alamar cancel. Bayan ka danna alamar cancel, so zai dawo da kai nan wajen. Gashi nan anan ya ce mana file download. So yanzu wannan abin da muka ɗora, saboda ba shi da nauyi, yana da MB 3 ne da megabyte 79. So har wannan bidiyon namu ya ɗauku. So yanzu ta yaya za a yi mu tabbatar da wannan bidiyo ya ɗauku kuma babu wannan watermark ɗin akan shi ko kuma logo? Sai mu fita ga baki ɗaya, mu zo mu nemo MX Player ɗinmu da muke kallo da ita. Sai mu zo yanzu mu ɗan jira ta ta buɗe mana. Bayan mun jira ta ta buɗe mana, a nan za ku ga ya kawo mana waje a nan sama, ya ce mana download. So sai mu danna akan download. So yanzu a nan kun ga inda aka rubuta Snaptik app nan, shine wannan bidiyo na biyu da muka ɗauko a cikin wannan application ɗin, yana da minti 19. So yanzu kamar haka sai mu danna akan shi. Bayan mun danna akan shi, so bari ku gani.
Makiya, ban san mene muku ba, ku kai ni kasa ba ku asuba. Ai ni ba na guduwa, kuma na yi sallah ina addu'a. Kar ya kuku hana in ci gaba, kallon biri suke mun ke.
To kun gani, wannan bidiyo da muka ɗauko, wannan alamar logo ɗin na watermark da waye da waye duk babu su a cikin wannan bidiyo da muka ɗauko a cikin TikTok. So idan kana so ka ɗauko bidiyo a cikin TikTok babu watermark, ba logo a kan shi, zaka ga shi ya ɗaukutar. So wannan hanyar zaka bi ka ɗauko wannan bidiyo a cikin TikTok. Idan kai sabo ne a cikin channel ɗin nan tamu mai albarka, zaka ga wata ja alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode.